هم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a ta huɗu a cikin wannan wata mai albarka na Safar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sadar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharukan da ke ciki. Ɗan uwa masu girma, a satin da ya gabata mun ji bayani game da shirka babba, wanda mun ji cewa shirka babba wato shine mutum ya haɗa Allah da wani ya daidaita su, kuma babu zunubi mai girman wannan. Shirka babba ita kaɗai ce zunubin da idan mutum ya mutu yana aikatawa, Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ba zai gafarta mishi ba. Kuma shirka babba, wanda yake aikata shi wato ya fita daga addinin Musulunci. Shirka ƙarama ita ce wato zunubin da ke hana mutum samun lada na ayyukan da yake a Musulunci. Ita shi shirka babba, shirka ƙarama ko ita shirka ƙarama ba ta fitar da mutum daga Musulunci, sai dai ta jawo masa asara na ayyukan da yake yi, wanda ake ba da lada shi ba zai samu lada ba, domin manufarsa ba domin Allah ba ne, yayi ne domin waɗansu mutane ko domin wata buƙata. Ita ce riya. Shirka ƙarama ita ce riya ko ita ce sum'a. Abu guda biyu ne, akwai riya, akwai kuma sum'a. Riya ita ce abin da mutum zai yi domin ido ya gani ya yaba. Sum'a kuma ita ce maganar da mutum zai yi domin kunnuwa su saurara su yaba. To duk wanda mutum ya daga cikin waɗannan guda biyu, abin da ya ake ba da lada. Idan na aiki ne ya yi domin a gani ba domin Allah ba, ba zai samu lada ba. Idan na sauraro ne a kunnuwa ya yi domin mutane su ji su yaba, ba zai samu lada ba. A Musulunci, sharaɗin ba da lada akan kowane aiki da Allah subhanahu ya ce a yi, damar riya da sum'a suna bayyana ne akan aikin da Allah ne ya ce a yi. Idan Allah ya ce ga wani aiki ka yi zai baka lada, ko ga wani aiki ka yi zai kankare maka zunubai, to sai ka tashi yin wannan aikin amma baka yi domin Allah ya gani ba, ka tashi yin wannan aikin baka yi domin Allah ya saurare ka ba, sai ka yi saboda mutane. To shine ake maganan ka aikata riya ko ka aikata sum'a. Amma daman aikin da ka yi saboda mutane, wannan daman daban ne, saboda mutane ne. Ɗan uwa masu girma, duk aikin da za ka yi a Musulunci yana da sharuɗai guda uku. Ba a samun lada a kan kowane aiki na Musulunci sai an cika sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine, malamai suka ce, an ya kuna al'amalu ma'amuran bihi shar'an, ya zamanto aikin da mutum zai yi ɗin shari'a ce ta ba da umarnin a yi shi, ma'anan ba bid'a ba ce, ba mutum ne ya kirkiro ba, a'a, Allah ne subhanahu wata'ala ya tabbata Allah ne ya ce a yi, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce a yi. Akan wannan ne hadisi ya zo daga Sayyida Aisha, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya da ita, wato Annabi su sama na cewa Wanda ya aikata wani aiki, wato wanda ba mu muka umurce shi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum yana aikata wani aiki ba Allah ne ya ce a yi ba, ba manzan Allah sama ne ya ce a yi ba, ya ce fahuwa raddun, za a maida masa aikinsa, ma'ana ba zai samu ladan wannan aikin ba. A wani hadisi ne yake cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kirkiro, kun ga bid'a kenan, ya kirkiro wani aiki wanda aikin ba Allah ne ya ce ayi ba, ba manzo Allah sama ne ya ce ayi ba, sai ya aikata kuma yana tsammanin lada, a ba zai samu lada ba, ba za a karɓa ba, za a maida masa aikinsa. Haka idan kuma mutum ya yi aikin da Allah ne ya ce a yi, ya yi aikin da manzo Allah sama ne ya ce a yi, amma bai yi saboda Allah ba, shi ma ba zai samu lada ba. Idan kun gane, abu guda biyu ne. Idan mutum ya wani aikin da ba Allah ne ya ce ba, ba manzo Allah sama ne ya ce ba, ba za a ba shi lada ba ko da yana da kyakkyawan niyya. Idan wani ya kirkiro ne aiki, shi kuma ya gani ya sha'awa ya aikata shi, ba Allah ne ya ce a yi ba, ba manzo Allah sama ne ya ce a yi ba, ko da ya yi da kyakkyawan niyya ba zai samu lada ba. Na ukunsu shine idan ya tabbata aikin Allah ne ya ce a yi, ya tabbata manzo Allah sama ne ya ce a yi, amma da ya tashi bai yi saboda Allah ya gani ba, bai yi saboda Allah ba, ba zai samu lada ba. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku akan haka suke, ba a samun lada a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Ba a samun lada akan aikin da ba Allah ne ya ce ba ko manzansa. Ba a samun lada akan aikin da wani kirkiro ba Allah ne ya sa a yi ba, ba manzansa ba. Ba a samun lada akan aikin da Allah ya ce a yi ko manzala sama ce a yi, amma ba a yi shi da ikhlasi ba, ba a nufi Allah da aikin ba, ba za a samu lada ba. Abu na biyu na sharaɗin karɓan aiki shine mutum ya samu ilimin yanda ake yinsa. Ba a yin aiki a cikin jahilci kuma a samu lada. Saboda mun sha ba da wannan misalin kan ko mutum ne sa ka aiki, idan baka iya aikin ba, ai ba zai karɓa ba, ballantana kuma Ubangiji subhanahu ta'ala. Duk aikin da za ka yi a baka lada, sai ya zama na cewa ka je ka koya. Al'ilmu qabla al'amal, sai ka je ka koya. Idan ka baka koya ba kana yin sadaka, to ka kwana da sanin ba za ka samu lada ba, domin kai ma baka san abin da kake yi ba. Annabi sallallahu wasallama da ya zo sallah sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. To baka je ka koyo yadda manzo Allah sama yake sallah ba, sai ka zo kai sallah ba irin tashi ba, ai ba za ka samu lada ba. Ai a gaban shi ma a cikin masallacinsa yana zaune, ai mutum ya shigo ya yi sallah na fila raka'a biyu, da ya zo ya gaida manzon Allah sa sama, manzon Allah mai ce masa je ka yi sallah baka yi ba. Ba irin wannan ce Annabi ya koyar ba. Saboda kar ka yi garajen fara aiki, ka fara da neman ilimi tukuna. Da yawa za ga mutum yana dukufa akan zikiri, akan salatin Annabi sama, akan istighfari, yana ta ibada, amma kash a cikin jahilci yake, ba lada ko ɗaya, ba lada. Ka je a koya maka yadda ake yi tukunna, yadda mai shi yake so, ba yawa yadda kake so za ka yi ba. Ka haƙura ka je ka koya tukunna, sannan ka zo ka zauna. Abu na uku, an yi kuna khalisan li wajhillahi. To shine maganar da ake nari yake nan, ya zamanto aikin Allah aka nufa da shi 100%. Idan mutum ya wani aiki ba Allah ya nufa da shi ba, ba zai samu lada ba. Waɗannan aya ta Suratul Kahfi, aya ta ƙarshe, aya ta 110, Allah ya tattara su gaba ɗaya a cikin wannan aya. Allah ya ce, faman kana yarju liqa rabbih, duk wanda yake son ya kyakkyawar haɗuwa da Allah subhanahu ta'ala a ranar lahira, to abin da zai na farko shine falyamal amalan salih, ya yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau ya haɗa abu guda biyu: Allah ne ya ce a yi ko manzansa, shi ne aiki mai kyau. Duk aikin da ba Allah ne sa ba, ba manzansa Allah ne sa ba, ba za ka ce masa aiki mai kyau ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ka koyo za ka yi shi yanda manzala sama ya ce a yi ko yanda Allah ba da umarni. Kaga wani guda biyu sun fito a nan. Na ƙarshe kuma sai ke cewa wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. A wajen yin aikin kuma niyyarsa ta zama saboda Allah ne shi kaɗai, kada ya haɗa kowa da Allah a cikin niyya. Niyya ta zama 100% ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Duk aikin da aka shigo da wani a ciki, ana so Allah ya gani, ana so wani mutum ma kuma ya gani, to aikin ya lalace. Abdullah Umar bin Khattab, Allah da shi ya rawaito hadithi wanda yake magana akan niyya, sai inna mal amalu bin niyyati. Hijira ce za a yi, ana ƙaura daga Makka zuwa Madina, mutane suka ɗunguma, ashe manufarsu daban-daban ce. Wani yana son ya je Madina ne domin ansa kiran Allah da taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yada addinin Allah. Baya da wata buƙata a Madina illa ya je ya taimaka ma Annabi sassama wajen aikin addini, wajen yada addini. Wani kuma ashe yana tunanin za a yi kasuwanci, tun da gari zai ƙara jama'a, za a samu harka ta kasuwanci. Ita ce manufarsa ta tafiya, inda ba don kasuwanci ba da ba zai je ba. Wani kuma yana so auri wata mace, sai ga maganan hijira ya taso, ita kuma tana niyan za ta yi hijira, saboda haka ya yi hijira domin ya aure ta. Shine Allah ya ce ba dukkansu ne zai ba malada ba, waɗancan na farkon ne yake ba malada, wanda suka yi hijira saboda Allah da manzansa, saboda Allah da manzansa. Sun yi hijira ne saboda Allah, sun yi hijira ne domin su taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar hijira saboda Allah da manzansa. Sun yi hijira ne saboda Allah, su yi jihadi, su ɗaukaka addinin Allah, su taimaka su yi wannan aiki tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ne kadai Allah zai ba lada. Sai ce amma wanda ya hijira saboda kasuwa, in ya samu riba ya ce ribarsa. Wanda ya aure, ya hijira saboda aure, in ya samu auren shine ribarsa. Saboda haka ashe taron jama'a, ashe niyyarsu tana iya zama daban-daban. Wannan niyyarsa ba ta Allah ba ce, to Allah baya tare da shi, Allah baya tare da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya masahabbai, ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Yace abin da na fi jiya muku tsoro a bayana shirka ƙarama. Sahabbai sun sha ruwan tauhidi, sahabbai sun karanci tauhidi, ba sa shirka. Wannan tauhidi kuma ya tsaya har yanzu. Idan ka je Makka da Madina za ka ga babu bokaye, ba kayan shirka.
Sai dai a zo a yi shi a ɓoye. Mu ka bokaye a ƙasar mu, me sunansu? Malamai. Eh, sunansu malamai. A Saudiya aka kuskura aka kama mutum da kayan bokanci, to da shi da wanda kama da ƙwaya, sai ya fi mai ƙwaya shan wahala. Har yanzu Allah ya taimake su. Daman Annabi su sama faɗa, ya ce ko Dujal ne ya zo duniya, Makka da Madina ba zai samu nasara a kansu ba. Wadaka Annabi su sama ya san irin tarbiyyar da ya ba masu habban shi, sai shi to abin da ke je muku tsoro shine shirka ƙarama. Suka ce, ya ma'aikin Allah, mecece shirka ƙarama? Sai ce riya, mutum ya dinga yin aiki don mutane su gani. Allah ne sa a yi aikin, amma kuma sai mutum ya yi don mutane su gani, to kaga an samu matsala. Ko kuma Allah ne sa a yi aikin, a faɗi maganar, ko a yi karatun, ko a yi zikirin, amma kuma sai a yi don mutane su ji. Duk abin da mutum ya yi don a gani sunansa riya. Duk abin da mutum ya yi don a ji sunansa sum'a. Duk hukuncinsu ɗaya, babu lada akan wannan aikin. In dai aiki ne na ibada, Allah yana ba da lada a kansa, babbansa da ƙaraminsa, amma sai mutum ya cika waɗannan can sharuɗa ɗin guda uku. Sai ya tabbatar Allah ne ya ce a yi, kuma ya koyo yadda manzo Allah sama ya ce a yi, kuma ya yi saboda Allah shi kaɗai, to nan ne za a baka ladanka. Amma ka saba ma wannan ƙa'ida guda uku, to sunanka وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Aikin mutum za a watsa shi ne kawai ya bi iska, ba zai samu lada ba. Saboda haka mu yi hattara da abin da manzo Allah sama yi ma sahabbai gargaɗi. Kun ga dai ce ba na jiya muku tsoron shirka babba, amma ƙaramar ita ce abin ji. Mutum ya dinga aiki don mutane su gani. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, in akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asgar. Mafi girman abin da nake jiya muku tsoro a bayana shine shirka karama. Qalu wa mashirkul asgar ya Rasulullah? Suka ce, ma'aikin Allah, wace shirka ce karama? Qala arriya'u. Sai ce riya, yin aiki da ya kamata a yi domin Allah ya gani, to sai mutane su yi don mutane su gani. Ya ƙula Allah ta'ala yawmal qiyama, Allah zai ce musu ranar tashin alkiyama, idza jaza annasu bi amalihim, lokacin da Allah yake ba da sakamakon ayyuka, ana ba mutane ladansu, wanda ya zikiri ga ladan shi, wanda ya karanta Qur'ani ga ladan shi, wanda ya salati ga ladan shi, wanda ya sallah ga ladan shi, ana taba ma mutane. Su kuma masu riya, su kuma sai Allah sai musu, izhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya. Ku da ba ku yi saboda Allah ba, ku je gurin waɗanda kuke yi don su gani. Fanzuru hal tajiduna indahum ajr. Ku dan laluba ku gani ko ku samu lada a gurin su. A gurin Allah dai babu, tunda ba saboda Allah aka yi ba. Allah ne ya ce a yi, amma ba a yi saboda shi ba. Allah ne ya ce a karanta, amma ba karanta saboda shi ya ji ba. Sai ce ku je gurin waɗanda kuka yi saboda su, su gani ko su ji, ko kuka samu ta lada a gurinsu, ku je ku gwada ku gani. Amma da gurin Allah babu. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi Imamu Ahmad da Imamu Baihaqi suka ruwaito shi. A cikin wani hadisi na Jundub ibn Abdullah Radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man samma'a samma Allahu bihi. Duk wanda ya wani aiki domin mutane su ji, ran tashin alkiyama Allah zai haɗa shi da mutanen. Shine kamar hadithin baya, sina waɗanda suka yi abu domin a ji, to waɗanda suka ji ɗin ga sunan, ku je ku gani ko za ku samu lada a gurinsu. Wa man yura'i yura'i Allahu bihi, wanda kuma yayi don mutane su gani, to Allah zai kunyata shi a ran tashin alkiyama, ya ce ga su can waɗanda kuka yi saboda su ɗin, ku je ku gani ko za su ba ku lada. ‘Yan uwa masu girma, da haka Allah zai kunyata wanda ya yi aiki ba don Allah ba a ran tashin alkiyama. Wannan hadithi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. A cikin hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, hadithi ne wanda ya ce Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya yi magana wato akan wato da maganar Allah subhanahu wata'ala. Qala Allah ta'ala, irinsa ne ake cewa hadithul qudusi, ba ayan Qur'ani ba ce. Bambancin ta da ayan Qur'ani, ita ma maganan Allah ce, amma ba cikin Qur'ani ba. Allah ne zai faɗa, sai manzo Allah ce Allah ya ce ga abin da ya ce. To shine irin wannan hadithin ana ce masa hadithul qudusi. Yace Allah ya ce ana agna shuraka'i ani shirk. Allah ya ce ni a wadace nake akan a haɗa ni da wani a ce ga shi ku je ku raba. Yace man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i gairi, ya haɗa ni da wani ya ce ga shi ku je ku raba, taraktuhu wa shirku. Allah ce a'a, sai in bar shi da waɗancan abokan tarayya ɗin. Allah ya fi ƙarfin a ce da kai da suwa ne ku je ku raba. Ɗan uwa, ga misali, yanzu a ce kai ma'aikacin gwamnati ne, ka je gida, ka je garinku, sai ka zo da tsaraba irin ta garinku, sai ka zo ma'aikata ka ce oga, ka gaya ma shugabanka, ka ce ga shi da kai da ma'aikata ku raba. Ka mutunta shi ko ka wulaƙanta shi? Eh, ka wulaƙanta shi. Amma tun da oga ne shi, sai ka masa mai lakum dinukum waliya dini. Oga ga naka, ma'aikata kuma ga naku, ko? Amma ka ce da oga da colleagues naka su haɗu su raba, ai cin mutuncinsa kai ai. Ina ji an gane misalin. To sai da za ka yi wani aiki ka ce da Allah da mutane su haɗu su raba, kuma aikin Allah ne ce ma ka yi, kun ga akwai matsala ai ko? Saboda haka a kiyaye. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya fito da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Ɗan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadithin da Abu Huraira ya jiyo daga gare shi, Imamu Muslim ya fito da hadithin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ran tashin alkiyama za a yi gwajin wuta, a gani wuta ta haɗu ko bata haɗu ba. Yanzu mai ƙosai idan za ta yi ƙosai ta soya mai, za ta gutsuro ƙosan farko a jefa a ciki, da shi ake gwadawa ko a gani manya ya zafi ko sai an ƙara azauta. To a ranar lahira haka ake yi. Ba za a ɗauko mazinaci ba, ba za a ɗauko ɗan fashi ba, ba za a ɗauko ɓarawo ba, ba mai sabon Allah za a ɗauko ba, mai riya za a ɗauko. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ya kamata kowa a cikinmu ya ji tsoron wannan abu. Da mai riya ake gwada wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a ɗauko mutumin da ya shahada, ya yi gwagwarmaya a filin yaƙi har ya mutu. Mutane suna gani ya yi shahada, ashe shi aikin ne na masu shahada, amma niyyar ba Allah yake wa jihadin ba. Allah zai tunatar da shi irin nemomin da ya masa, da Allah ya ba shi dama ya shiryar da shi a cikin addinin Musulunci, har ya ba shi daman ya je ya yi aiki mafi girma a cikin Musulunci, wanda shine jihadi. To Allah sai tuna masa wannan: ka tuna da ni'imar da Allah ya maka? Sai ce eh. Ta ina ka gode ma ni'imar? Me kai da ni'imar da aka baka? Sai ce Allah ya sai ce ya yi gwagwarmaya, ya yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. To kasancewar Allah ya san abin da ke zuciyarsa, kun san babu wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Balal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Zuciyarka ya dan uwa, daga Allah sai kai, ku kaɗai kuka san abin da ke ciki. Idan ka yi saboda Allah, ai ka sani, ko baka sani ba? Idan ba saboda Allah ka yi ba, ka sani ko baka sani ba? Ka sani. Wannan abun ba ɓoye ba ne. Duk wanda ya abu saboda Allah, wallahi ya sani. Duk wanda ya abu ba saboda Allah ba, wallahi ya sani. Wani ba zai fassara maka ba, kai ka fassara maka kanka. To anan shine Allah ke fassara masa, tunda su biyu kaɗai ne suka sani, ka san na sani ko? Allah zai ce masa ƙarya kake yi, kayi ne domin a ce maka ƙaura, domin a ce maka barde, domin a ce maka jarumi, domin a ce maka sadauki, yabo dai irin na jarumai. Allah ce ita ce manufarka. Sai ƙarya kake yi. Allah ce baka yi saboda shi ba. Sai ce ku kama shi, ku je ku gwada wuta da shi. Shi za a fara kawa, shi za a fara tsoma a cikin wuta. Wanda ya jihadi ba saboda Allah ba, da shi ake fara gwajin wuta. Sai a kamo na biyu kuma, malami wanda ya koyo karatu ya koyar, ya koyo ƙur'ani ya karantar kuma ya karanta. Allah sai kawo shi ya tuna masa ni'imomin da ya masa. Sai na baka ilimi, na baka alƙur'ani, ni'imomi shi za a ce masa, tun ba ni'ima ɗaya ba ce, ga ni'imar ilimi, ga ni'imar alƙur'ani. Sai Allah ce mai kai da su? Sai ce ya Allah, na aiki da su domin ɗaukaka addininka, na yi karatu na karantar, na koyi alƙur'ani na koyar domin addininka ya ɗaukaka. Sai Allah ce ƙarya kake yi, ƙarya kake. Ka yi karatu dai domin a ce maka malam wane, domin a ce maka shekh wane, domin a ce maka Ustaz, domin a jawo ka a cikin daula, domin a tafi tare da kai. Ka karanta alƙur'ani, lalle ka karanta alƙur'ani, amma domin ka ciro mu ne, domin a ce ka iya ƙira'a, don a ce babu wanda ya kake iyawa, duk saboda wannan kai. Sai Allah ce ƙarya kake yi. Allah ba zai ce masa haka ne ko ba haka ba ne, saboda shi ya sani, Allah ya sani, shi ya sani 100%. Ba abin da za a ba shi dama ya ba da uzuri ba ne. 100% ya san ba saboda Allah ya ba, shi ya sani kuma Allah ya sani. Banda su biyu ba wanda ya sani. Don haka kotu sai yana ta tambayar mutum, ya rantse da Allah, ya kawo shaidu, ya kawo wane ne, amma alkali bai isa ya ce ya san abin da ke zuciyar shi ba, bai isa ba. Shi sa baka ce da mutum ka san abin da ke zuciyarsa, da maganan bakinsa za ka yi amfani da shi. In ya ji tsoron Allah ya gaya ma gaskiya, shi kenan. In ya saba ma Allah, shi kenan. Aka tambayi mutum shaida a bakinsa ya faɗa, karka ce ƙarya ne, na san abin da kake nufi, to ka saba ma Allah, ba ƙaramin sabo ba ne.
Yana daga cikin manya-manyan zunubai ka ce ka san abin da ke cikin zuciyar wani, domin babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyar wani daga Allah sai shi mutumin. Tunda ka shigo a matsayin na uku, to ka saba ma Allah, ka yi shirka kenan. Allah ya kiyaye. Sai ce a kama shi a kai shi wuta. Sai a samo na uku wanda Allah ba shi dukiya. Sai Allah ce, ka tuna da ni'imar da na maka, na baka dukiya? Ya ce haka ne ya Allah. Me kai da ita? Ta ya ka gode ma ni'imar dukiya? Ce ya Ubangiji, na kashe akan addininka. Duk inda na ji an ce ana buƙatan kashe kuɗi fi sabilillahi, in dai fi sabilillahi ne, ko masallaci ko marayu, ko an dai fi sabilillahi ne, to ina sa kuɗi na a gurin. Sai Allah ce ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Allah ce ba saboda shi kai ba, ka yi ne domin a ce da kai wani akwai alheri, wani akwai taimakon addini, wani akwai kaza kaza. Sai ce da mala'iku ku kama shi, ku je ku gwada wuta da shi, kuma ku jefa shi a ciki. Saboda haka yan uwa, kamar da manzo Allah sama ya faɗa, abin da ya fiye mana jin tsoro shine riya, shine riya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da matuƙar tsoro game da al'amarin riya ɗin nan. Wallahi suna matuƙar tsoro game da al'amarin riya ɗin nan, suna ɓoye ayyukansu matuƙa. Akwai sahabin da zai shekara 20 yana sadaka ba san wa yake yi ba. Ina Abdullahi bin Umar, shekara 20 da wani abu yana sadaka, yana raba abinci gida-gida, amma ba san shi yake ba. A kafaɗansa yake ɗauka ya kai wani gidan, ya sallama, assalamu alaikum, sai aje, sai tafi, sai kama ɗingishi. Ko da mai gidan zai dai ta bayansa ya gane ta yi shi sanarwa ba ɗingishi, a ce ba shi ba ne, ba san kowaye ba, don kar a gane shi ne. Sai lokacin da ya rasu, mutane talaka suka ga abinci ya daina shigowa. A gani can goma masu wankan gawa suka ga tabo a kafaɗan shi, sai aka haɗa labarin nan guda biyu. Ashe mutumin nan shi ne mai raba abinci ɗin nan, yana ɗauka a kafaɗan shi, tun daga masu wanka sun ga kafaɗan shi da can kuma gashi an koka babu abinci ya yanke. Haka suka ringa ɓoye ayyukansu jama'a. Akwai mutumin da zai azumi har ya sha ruwa matarsa bata sani ba. Amma yau ya muke? Wallahi ina azumi yau, ka san duk Litinin na azumi. To na sani ka zan baka ladanka kenan. To ni ma wanda zan baka. Ka san ainihin Litinin da Litinin Alamis ba sa wuce ne. Yanzu yanzu na sha ruwa. Ka sha ruwa kuma ka sha yunwar banza, ka sha yunwar banza. Mutum zai yi azumi a cikin sahabbai har ya sha ruwa matarsa ba ta sani ba. Mutum zai sallar dare babu wanda ya sani, zuwa zai ya ɓuya inda babu wanda ya san yana gurin, haka zai sallah. Eh, haka suke yi don kada su yi riya. Mutum zai yi sadaka ba san wa yake yi ba. Akwai sadakar da ake so a yi ta a ɓoye, akwai sadakar da ake so a yi ta a bayyane. Malamai suka ce idan abu ne wanda mutane suna yi, mutane sun san muhimmancinsa, kusan kowa yana yi, to kai in za ka yi, ka yi shi a ɓoye. Amma idan akwai wani muhimmin abu da ake son a zaburar da mutane, mutane ba su fahimta ba, to ka yi sadaka ka a bayyane, ka yi ƙoƙarin ka danne zuciyarka, ka yi sadakan a bayyane, sai ka samu lada biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ya ba da sanarwan taimaka ma sahabbai masu shigowa da abinci, a dinga taimaka musu da abinci. Wannan ya kawo dabino kwano ɗaya, wannan ya kawo rabin kwano, wannan ya kawo kaɗan, sai wani ya kawo ƙaton kwandon dabino ya zo ajiye a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Yace to wannan sadaka na zaburarwa, wannan abin da ya sai sa mutane suna ta zaburowa, ana kawo sadaka gwagwaba. Annabi ce duk wanda ya koyi da kai ya kawo sadaka, a sakamakon kai ka zaburar da shi, to za a baka ladanka, za a baka ladan kuma duk wanda ka zaburar. To kun ga ana son wannan. Sai ce wanda ya farfado, wanda ya fito da wani sabon Allah kuma da ake ta ƙoƙarin ɓoyewa, ana ta wa'azi akan a daina wani sabon Allah, wani kuma yana son sai ya fito da shi fili. Ina yan social media, ya fito da sabon Allah a fili, ya bi shi a bainar jama'a, da yawa su ɗiba su kwasa suna ta yi, to shi ma har tashin alkiyama ana zuba masa zunuban shi. Duk wanda ya koyi sabon Allah daga gare ka, ya je ya ci gaba da yaɗawa, to da zunubinka da zunubin waɗanda ka yaɗa gwargwadon adadinsu kana samun zunubi. Yanzu mutum nawa ne mutu yana kabari, amma zunubin da ya dasa suna nan suna yaɗuwa. Wannan ƙaramin musifa ce. Mutum nawa ne ya mutu yanzu yana kabari, alkhairin da ya dasa yana nan yana yaɗuwa. Wannan ƙaramin alheri ne? Kuma haka mu kiyayi abin da za mu yi a ɗauka daga wajenmu, mu yi ƙoƙari ya zama alkhairi. ‘Yan uwa masu girma, wani za ka samu wato ko sadaka zai yi ko almajiri zai ba abinci, sai ya yi selfie ya ɗauka, Allah sarki, almajiran suna shan wahala. Ka ga wannan almajirin nan gamar shi ɗan shekara 4, ba ran na ba shi 3,000 ba yanzu, garin da ma da ya faɗi da yunwa. To Allah sa ka gyara zuciyarka. Shi sa muna kira ga masu taimakawa da yaɗa damuwan mutane a social media, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina son ba su shawara ta inda za su ci riban abin da suke yi. Na farko, ku yi niyyar za ku yi abin saboda Allah ne. An gano wani mutum halin da yake ciki, ko ba lafiya, ko gidansa katanga, gidansa ya faɗi, ko ba abinci, ana cikin hali, ka gani, a ɗauko shi a nuna ma duniya, wannan abu ne mai kyau. To abin da za ka yi na farko shine ya zamanto za ku yi ne saboda Allah, kuma kuna son ku zaburar da mutane su ba da gudunmawansu saboda Allah. To kaga za ku ci riba biyu. Amma idan ba ku yi saboda Allah ba, kawai ku kuna yi ne don ku zaburar da mutane su taimaka, amma babu niyya a ciki saboda Allah ake yi, to za a yi biyu babu. An zaburar da mutane sun zabura, amma sai wanda yake da niyya saboda Allah shi za a ba shi lada. Muna kira ga 'yan social media masu irin wannan taimako da su inganta ayyukansu. Ayyukansu aiki ne mai kyau, wallahi aiki ne mai kyau. Aikin taimakon ɗan adam babu aikin da ya wuce wannan alkhairi a cikin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da ya taimaki bazawara, mutumin da ya taimaki maraya, Allah zai ba shi ladan da yake ba mu mai jihadi, zai ba shi ladan da yake ba mu mai azumi, zai ba shi ladan da yake ba mu kiyamun laili. Wa yake samun wannan? Sai a taimakon ɗan adam. Saboda haka a gyara aikin, aiki ne mai kyau. Da farko a sa niyya saboda Allah za a yi. Kuma na biyu, za a zaburar da mutane ne don su koyi yadda ake taimako, to sai a ci ribar abin da aka yi. In ba haka ba sai a tashi a tutar babu. Allah taimake mu. Ɗan uwa masu girma, shi abin da ya shafi riya, ana so ka ba ma kanka tarbiyya ta yanda Za ka yaƙi riya da kanka, don ba mai iya gani sai kai. Kai ne za ka yi wa kanka tarbiyya da yadda zai zama aikinka saboda Allah kake yi. Cefenin gida ka yi saboda Allah, yaran ka ɗinka mariga saboda Allah, ko me ka yi daga cikin gidanka har waje saboda Allah, abin da ka yi na zumunci saboda Allah. Ba sai ka kana ga mutane ba, wallahi yan uwana, wallahi na ɗan kashe musu wani kuɗaɗe, na ɗan taimaka musu saboda halin da ake ciki. Ka yi ƙoƙari ya zamanto abin da za ka yi saboda Allah. Abin da ka yi wa iyalanka ba sai ka fito ka gaya ma duniya ba. Yanzu ka ɗinka ma yaranka riga, sai ka fito ka faɗa, ka ɗora social media ka ce la kun ga na ɗinka ma yara na riga? Ko ka so buhun shinkafa a gidanka, ka ɗora social media ka ce jama'a, buhun shinkafa na so zan kai gida. Akwai ma'ana a ciki? Ba ma'ana a ciki. Ko 'yan uwanka abin da ka taimaka musu, ba sai ka fito ka faɗa fa. Ko malamanka abin da ka taimaka musu, ba za ka fito ka faɗa ba. Ko wani dattijo mai mutunci yana cikin wani yanayi ka taimaka mishi, ba sai ka fito ka faɗa ba. Amma yawanci ba a tantance wanda za a bayyana shi da wanda ba za a bayyana shi ba, sai zama duk wanda aka taimaka wa kawai za a bayyana shi. A'a, akwai wanda ba za a bayyana shi ba, akwai wanda kuma za a bayyana shi. Allah ce maka. Saboda haka ita riya tarbiyyanta ake yi. Sai na Umar radiyallahu anhu wata rana ga wani mutum yana tafiya kansa su sunkuyi haka, sai ya kira shi ya ce, ya kai mai sunkuyar da ke, daga kanka. Sai ya ce, khushu'i ba a karkata wuya yake ba, ba sun koyar da wuya ne khushu'i yake ba. Ba tsoron Allah ba ne kana tafiya kana sun koyar da kanka, kai mai tsoron Allah. Sai ce tsoron Allah a nan yake. Manzala ce a takwa hahuna, ka daga kanka, saki jikinka, tsoron Allah zuciya yake, ba a sun koyar da na kai ba. Sai yake cewa ga alamomi guda huɗu da za ka fahimci kai mai riya ne ko ba mai riya ba ne kai. Alamomi guda huɗu da za ka auna kanka, za ka gane kai mai riya ne ko ba mai riya kake ba. Na farko ya ce mutum ya dinga samun kasala na ibada idan yana shi kadai a cikin gidansa ko a ɗakinsa, amma yana cikin jama'a sai dinga jin kasala ta tafi. Ka samu ɗaya. Idan kana samun kasala na ibada a cikin ɗakin kasan da kai kadai, amma kana cikin jama'a baka kasala, to ka ce ɗaya. Na biyu ya ce idan mutum yana jin wato a shine wannan na farko, idan yana jin kasala sanda yake shi cikin gida na ibada shi kadai. Wani ko nafila sai a cikin gida ne a gurguje zai yi, amma a masallaci ne sai ka ji Allahu akbar, ko saboda a cikin mutane yake. To wannan ba sai an gaya maka ba, ka san sunanka. Idan sallaka ta gida tana bambanta da ta waje, akwai ayat tambaya. Na uku, idan mutum yana ƙara aikin alkhairi saboda ana zuga shi, kana wa'azi kana ji ana kabbara, sai ka ƙara caji, ka ƙara cashewa, alama ce ta uku. Alama ta huɗu shine mutum ya rage idan an ce masa ya yi kuskure, wannan abin da kai ba daidai ba ne, sai ce to ya daina aikin ma ko kuma ya rage aikin. To damar ya yake yi, in saboda mutane kake yi an sun ma gyara to za ka bari, in saboda Allah kake yi don an maka gyara ba za ka bari ba. An samu ma'auni ko guda huɗu. Sai Iyad ne, alkali Iyad shi kuma faɗi abu guda biyu, ya ce at-takhannusu riya'un wa taqaddumu kibrun. Ya ce duk mutumin da yake nokewa Kamar misali yanzu ana zaune sai a ce, "A malam, bismillah, da wannan." Sai a nan ya ishe, nan ya ishe ni. Mai riya ne, ba tawadu ba ne, riya ne, ba riya ne. Mutumin da kuma zai gabato inda ba a gabato da shi ba, shi kuma girman kai ne. Inda suna zaune ko ina kaka ce sai ka zo gaba, sai ka zauna a babban kujera, sai ka abun nan kaza, to kana da girman kai, ka fi ƙarfin ka zauna inda mutane suka zauna kenan. In kuma an ga darajanka, an ga alfarmarka, a ce, "A malam, ƙara tso ga gurin zama." A a banni a nan, a a banni a nan, to akwai riya. Wannan ba shine tawazu ba. Tawazu yana nan daban, ba lokacin bayani a kansa saboda lokaci. Saboda haka yan uwa, mu kula da wannan. Cin ribar aiki a musulunci, jama'a, shine mutum ya aiki saboda Allah, yana ɗaukaka mutum duniya da lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama akwai mutum bakwai da Allah zai ajiye su a ƙarƙashin inuwan al'arshi, lokacin a ranar da babu inuwa sai wannan. Abu guda biyu a duniya sun fi komai araha, da inuwa da ruwan sha, sun fi komai araha. Duk wannan zamanin da ake cewa akwai wahala, akwai wahala, amma wani abu guda biyu suna da araha. Ruwan sha, ko baka da ko sisi, akwai wanda zai baka ka sha. Inuwa, ko baka da baka kafa rumfa ba, akwai wanda zaka samu ka samu inuwa. A lahira kuma su suka fi komai wahala, babu inuwa sai ta al'arshi, ba ruwa sai alkautara. To saboda haka mutumin da aka aje shi a ƙarƙashin inuwan al'arshi ba ƙaramar daraja ba ce. Annabi sallallahu alaihi faɗi mutane bakwai, daga cikinsu na shida shine wanda ya ɓoye sadakar shi, ya ce ta hannun hagu bai san abin da na dama ya bayar ba. To kaga yin ikhlasi cikakke, ya ba da misali da shi a nan, ka yi sadaka da hannun dama, hatta hannun hagu ma bai ga abin da na dama ya bayar ba. To ana son ka ɓoye sadaka ka yi ta saboda Allah. Misali na biyu shine a yaƙin Tabuka. Anas ɗan Maliku ya rawaito hadisi, Imam Bukhari da Muslim sun fito da shi, cewa manzo Allah sama a yaƙin Tabuka, kun san shine yaƙin da yafi kowanne girma a musulunci, shine yaƙin da yafi kowanne wahala. Amma annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, a wannan fitowa da muka yi, akwai mutanen da muka bar su a Madina ba su samu fitowa ba, amma ladan da za mu samu shi Allah zai ba su, irinsa Allah zai ba su, saboda suna da kyakkyawan niyyar fitowa, amma halin fitowar ne babu. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu, mu dinga abu saboda Allah. An ba haka ba, duk a nan muke lalata aikin namu. Ba ka zuwa gidan boka, amma kuma aikinka baya tsayawa saboda ba ka yi saboda Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Brothers and sisters in Islam,